Dole sai mun yi magana, ko ma me zai faru, ko da za su hana mu shiga haji, mu wannan bai dame mu ba, domin farilla ma ta sauka. Dole mu yi magana, domin mun ga malaman mu ne a cikin ƙasar Saudi Arabia ba su iya cewa uffan, wanda ya magana a kulle shi, wani ma ya ɓace. To in mu da ba su iya muna wannan muka yi shiru, mun ha'ince su, mun ha'inci ilimi.
Wadda na kashe ɗin da tsakar rana, bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube-dube, sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake, kawai sai na shiga kicin, sai na ɗauko wuƙa, sai na buga mata wuƙar.
Babban malamin addini daga nan gida Najeriya, Dr. Ahmad Gumi, ya yi ma 'yan jaridu ƙarin bayani game da dakatar da shi shiga ƙasar Saudiya domin gudanar da aikin hajji. Haka zalika za kuma ku ji yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da wani matashi da ya aikata wani rashin imani na hallaka wata matar aure ta hanyar shaƙe mata wuya, wanda bayan ya ga tana motsi ya ɗauko wuƙa ya daɓa mata har sai da ta ce gagarin konan.
Saboda haka kuɗi da mulki ni bai razana ni, alhamdulillah, na gode Allah, ba tawazu, ina kankan da kaina zuwa ga Allah. Dole dole sai mun yi magana, ko ma me zai faru, ko da za su hana mu shiga haji, mu wannan bai dame mu ba, domin farilla ma ta sauka. Dole mu yi magana, domin mun ga malaman mu ne a cikin ƙasar Saudi Arabia ba su iya cewa uffan, wanda ya magana a kulle shi, wani ma ya ɓace. To in mu da ba su iya muna wannan muka yi shiru, mun ha'ince su, mun ha'inci ilimi. Buga kwamfuta sai suka ce an turo wani sanarwar cewa ni ɗin nan kada a bar ni shiga, amma bari su tantance tukuni su ga abun da gaske ne, kuma su gaya mutanen da na zo da visa fa. Saboda haka suka zaunar da ni dai, suka yi ta bincike, suka yi ta muhawara, sai dai da ƙarshe suka ce an ba su umarni daga sama cewa dai kawai sai dai in dawo gida, amma ba wai mu ne muka sayi jirgin Turkiya na dawo na sauka. Kuma da na sauka hukuma ta tarbe ni da kyau, suka nuna bacin ransu, kuma su suka aika ni. Saboda haka suka ce za su ɗauki mataki mai kyau su kai zuwa ƙasar Saudi Arabia don kar irin wannan abin ya sake faruwa.
Malam, rahotanni suna nuni da cewa an san ka kayi shura a sukar hukumar ƙasar Saudi Arabia, wanda ake ganin kamar wannan yana da alaƙa da wataƙila matakin da yasa suka hana ka shiga.
Ai shi haji Allah ya ce sawa'an al'akifu fihi wal bad, duk wanda ya nufi haƙƙin nan da ta ciki da na waje duk haƙƙin su ɗaya ne. Ba ka ikon ka hana mutum zuwa ibada, komai bambancin ra'ayi da kake da shi da su. Dole mu yi magana, domin mun ga malaman mu ne a cikin ƙasar Saudi Arabia ba su iya cewa uffan, wanda ya magana a kulle shi, wani ma ya ɓace. To in mu da ba su iya muna wannan muka yi shiru, mun ha'ince su, mun ha'inci ilimi, mun kuma yaudari addinin musulunci. Saboda haka ya zama dole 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 sai mun yi magana, ko ma me zai faru, ko da za su hana mu shiga haji, mu wannan bai dame mu ba, domin farilla ma ta sauka. Saboda haka ya zama wajibi mu zama akwai masu faɗakarwa suna yin nasiha, domin nasiha addini ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinin nasiha, addinin nasiha, addinin nasiha, kuma gashi dole ai ba da wannan nasiha. Saboda haka daman ƙasa kowa ya sani, ni da ku kun sani, ƙasa ce ta police state, ɗan ƙasa ma bai da ra'ayin ya ba da. Akwai malamin da yake yanzu haka a kulle yake, Salman Auda, kulle yake. Me matsalar shi? Domin ƙasar Qatar da Saudi Arabia ba sa shiri, yayi kawai Twitter ya ce don Allah innamal mu'minuna ikhwa, yan uwa ne ku, ku yi sulhu tsakanin ku, haka Allah ya ce. Kawai fa shi ne wai ya ɗauki ɓangare, wai ya za a yi ƙasar shi na ya faɗa da wata ƙasa ya ce wai yau shi ba ruwan shi, yana tsakiya. To irin wannan ƙasa ya zama mu da ba su iya muna komai don wai tsoron mai ya zama cewa ba za a iya musu nasiha ba. Nasiha muke yi, ya zama kuma dole a yi musu wannan nasiha.
Na to malam, kenan ba za a fasa ba kenan, za a ci gaba duk da irin matakin da suke.
Addini ne, aka suka ce liman, aka tambaya annabi addini wannan, sai ya ce liman qalu lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim, hadda shugabannin musulmi, har annabi ana mai nasiha, balle abun ana shawara da annabi kuma ana gaya mishi abubuwa. To balle wai wani ni dan wai kana da kuɗi zaka ba kafurai, ni bai razana ni, ka gane? Ko kana da mulki, na san mutum nawa muka gani mai mulki. Ni kai na kasan Saudi Arabia na je lokacin Fahad ya rasu da Abdullahi ya rasu, to sannan wannan ya hau. In mulki kake da shi, na ga wanda suka gabanin ka sun rasu. In kuɗi kake da su, na ga masu kuɗin da suka talauce. Saboda haka kuɗi da mulki ni bai razana ni, alhamdulillah, na gode Allah, ba tawazu, ina kankan da kaina zuwa ga Allah. Saboda haka ya kamata dole mu tsaya mu gaya musu wannan kuskure ne. In ƙasa irin South Africa wadda ma ba ƙasar musulmi ba za ta fito ta tsawata ta kai Isra'il abun nan, sannan ku maimakon ku tsawata ku hana abun nan kamar yadda Malik King Faisal ya yi, Sai ku zo ku miƙa kan kuna ɗauko kuɗi kuna ba wannan jahirin mutum azzalimi a cikin ƙasa. Yau ɗin nan an kashe mutane a Falastin, yau ɗin nan yara cewa ba wai mai magana wai dan tsoron. Saboda haka wannan ma kashedi ne ga 'yan Najeriya, har dai wayannan masu cewa wai democracy democracy, wallahi democracy ya fi alheri so dubu akan abin da faruwa a ƙasashen Larabawa, har da ƙasar Makka din, wanda za a ba kowa yanci ya faɗi abin da zai ce, amma me kada ya kira mutane zuwa yaƙi, kada ya kira mutane zuwa raban kansu ko don addini ko don kabilanci da sauransu. Saboda haka shine ma yafi muna kusa. Kun ga mu yanzu muna da yanci mu yi magana, mu faɗi abin da za mu yi, amma can fa ƙasan Egypt ma can ina dan Ikhwan zai iya magana? Saboda haka muna kiran kanmu mu tsare wannan ƙasar nan tamu, wallahi ba mu da irin ta, wallahi ba mu da irin ta. Mu tsare wannan ƙasar nan, mu tsaya a zauna a yi mulki na adalci, kowa ya samu abin da ya kamata a bashi.
To malam, a ƙarshe menene kiranka ga hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON, musamman ganin cewar ita ce ta ɗauke ka wannan aiki, da kuma gwamnatin Najeriya domin
mata Allah ya saka mata da alheri. Ko gobe ta sake kira na zan sake zuwa, domin aiki ne fardu kifaya, kuma hukumar Najeriya za ta ɗauki mataki don kan irin wannan abun ya sake faruwa. Muna godiya, shine daɗin irin wannan hukuma wanda yake mutane suke mulkin kansu da shura tsakaninsu. Allah ya taimake mu.
To.
Me sunanka?
Sunana Shu'aibu Abdulkadir.
Shekarunka nawa?
Shekara 35.
Ina kake da zama?
A cikin gari Maɗatai, Cediyar Ƙuda.
Me matakin ilimin karatunka na addini?
Na yi sauka, sannan na sauke littattafan addini da dama.
Kamar wani littattafai?
Kamar Ahalari, Ƙawa'idi, Ishmawi da su Arba'una Hadis.
Karatun boko?
Karatun boko na gama secondary 2011, yanzu haka ina makarantar Ɗan Sharif College of Nursing Science, Kano.
Menene sana'arka?
Ba ni da sana'a.
Kwata-kwata?
Eh, kwata-kwata.
Sana'a ta hannu ko wani abu da kake dan samun abun yau da kullum?
Eh, ban da ita gaskiya, sai koyon ɗinki da nake yi.
Ga ka a wajen 'yan sanda. Laifin me kai aka kamo ka?
Laifin kisan kai.
Waye kisan kai din?
Ni na yi.
To ba mu labari yadda kai kisan kai din.
Abin da ya faru shine na shiga gidan ita wadda na kashe ɗin da tsakar rana. Bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube-dube, sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake kawai, sai na shiga kicin, sai na ɗauko wuƙa, sai na buga mata wuƙar.
A ina ka buga mata wuƙa?
A wuyanta.
Yaushe ka shiga gidan?
Wajen ƙarfe 2 na rana. Ranar 6 ga watan 4 2025.
Har ka riƙe rana?
Eh, saboda abin yana cikin raina ban manta ba.
To yanzu waye kashe ta kenan?
Ni ne na kashe ta.
Kai da suwa?
Ni kaɗai, ba tare da taimakon kowa ba.
Ka ƙare min bayani, ina so dalla dalla, ba sai kai gaggawa ba, ya aka kai kisan da ka shiga komai da komai.
Da na shiga, bayan na shiga cikin gidan nata, ɗan kwali na ɗauka na fara shaƙe mata wuyanta da shi. Bayan na shaƙe mata wuyanta da shi kusan tsawon minti 10 sai na sake ta. Bayan na sake ta ta faɗi, sai na rikice haka ina ta dube-dube a cikin gidan. Na juya haka, na juya zan fita daga cikin gidan, sai na fuskanci kamar tana motsi. Nake jin kuma kan na tafi asiri na ya tonu, shi ya saka sai na shiga, na yi sauri na shiga kicin ɗinta, na ɗauko wuƙa na zo na yanka ta a wuri, na yanka ta ta wuya da wuƙar.
Ta baya ko ta gaba?
Ta gaba. Ta gaba na yanka ta.
To kai wannan abin da kai, anya mutane za su ce kanka ma ɗaya kuwa?
Zan kai daɗe, kaina ɗaya, kawai dai son zuciya ce da son rai suka kai ni ga aikata haka.
Maganar shaye-shaye fa?
Gaskiya ban taɓa shan wani abu na shaye-shaye ba. Ban taɓa shan komai ba.
Irin wannan kisan kan a baya, misali ka yi kaman guda nawa?
Ban taɓa yi ba, wannan shine karo na farko. Ni ko wuƙa ma ban taɓa ɗauka na yi wani rauni da ita ba.
To bayan ka aikata wannan aika-aika, ya kai daga nan?
Gaskiya tun daga wannan ranar na kasa samun nutsuwa a cikin rayuwata. Don ko a yanzu da nake maka magana, fata nake kawai a yanke min hukunci saboda na samu salama da nutsuwa a cikin zuciyata.
Ina ka tafi bayan ka yi wannan aika-aika?
Da na tafi kasa ma zuwa gida na yi. Kawai dai tafiya ne na fito kan titin nan Mariri. Tun bayan wannan lokacin har kusan ƙarfe 7 na magariba ina tsaye a gurin ina ta tunanin abin da ya kamata na yi, saboda abin da na ya dame ni.
Ikon Allah, to kai akwai wata nadama da kake yi?
Akwai nadamar da nake yi. Nadamar ku da nake yi ita ce na sani cewar Allah ba zai yafe min wannan abin da na aikata ba. Sannan ga hakkin rai da na ɗauka, sannan ga hakkin 'yan uwanta da kuma hakkin addini da kuma hakkin iyayena. Wanda a yanzu ji nake yi dama kawai a yanke min hukunci in tafi ita ma inda ta tafi. Domin gani nake ba zan iya haɗa ido da wani nawa ko kuma wani wanda na sani ba.
Wani irin hukunci kake so a yanke maka?
Ni yanzu da nake sa a kai ni gun alƙali ba ma na son yanke min hukuncin ɗauri. Na fi son yanke min hukuncin kisa kai tsaye.
Shine nake ganin abin da zai saka in samu sauƙi a cikin zuciyata.
Dama ka san hukuncin wanda ya irin abin da ka aikata ne?
Na sani.
Me hukuncin wanda ya kashe mutum?
Shine shi ma a kashe shi.
To yanzu za mu ce kai ka shirya kenan.
Na shirya in dai hakan zai saka na samu sauƙi, kuma hakan zai saka Allah ya yafe min abin da na aikata.
Wani shawara za ka ba matasa irin ku, musamman wanda suke da tunani ko kuma wanda suka aikata irin wannan aika ko kuma suke yunkurin aikata? Wani shawara za ka ba su daga irin halin da ka shiga bayan kai wannan aika aika daga kuma kama ka da aka yi?
Gaskiya shawarar da zan ba su ita ce, mutum in ma yana da tunanin yin hakan, kada ta kai shi ga yin haka, domin duk tsanani da matsin da mutum yake ci, gara ya haƙuri ya zauna a halin da yake ciki a maimakon ya je ya aikata wannan, saboda wannan abin da zai je zai aikata ita ce mutum zai tadda na sani a cikin rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa, kuma ba zai taɓa samun nutsuwa da salama a cikin zuciyarsa ba.
Allah ya kiyaye.
Amin.
A ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya kyauta ya kuma raba mu da aikata aikin da na sani. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna da Gasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.